Tutal milki ba ceci bayanka. Gagaro sai gaya mai ƙarhi.
Rigiji gabji tirkash kaka kara kaka, ina ma abota kallon wasan damben gargajiya? To albishirinku, ko kun san yau Talata 15 ga watan 6 shekara ta 2021 za a yi gumurzu amma na dambe a gidan damben Umaru Fiyalu da ke Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya, inda za a maimaita dambe tsakanin Rabo Bahagon Ebola na ɓangaren kudu da Shagon Bahagon 'yan sanda na ɓangaren arewa a gidan damben Umaru Fiyalu a yau Talata 15 ga watan 6 shekara ta 2021. Wannan dambe kowa ya sani Rabo Bahagon Ebola yaro ne mai zafi, Bahagon 'yan sanda ma yaro ne mai zafi. Don haka ma'abota kallon wasan dambe, zo ku kallon gumurzu na dambe. Ma'abota kallon wasan dambe, ku zo ku kallon fafatawa amma na dambe, kar ku bari a baku labari. To ko yaya damben zai kaya yau? Don haka ma'abota kallon wasan dambe a yau Talata, kuɗin shiga ₦500 ne kacal. Ganin mahimmancin wannan dambe ne yasa da nemi Rabu Bahagon Ebola na tattauna da shi, kuma na nemi Shagon Bahagon 'yan sanda na tattauna da shi, shi ma kowa ya cika baki. Ko yaya damben zai kaya? Don haka ma'abota kallon wasan dambe, ku biyo mu ku ji yanda wannan tattaunawa tamu ta kaya da ni da Rabu Bahagon Ebola da kuma Shagon Bahagon 'yan sanda.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallo na da saurare na, fatan alkhairi a gare ku a koda yaushe. Wannan nan mun yake kallo, insha Allah za a yi ta. In Allah ya soya da kuma babu wani matsala in Allah ya soya da. Fatan mu shine dai Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, babu wani hayaniya, shine fata na.
Akwai kana da ƙwarin gwiwa a wannan dambe?
Ai ba wani ƙwarin gwiwa, kawai sai dai roƙa Allah Ubangiji Allah ya ba da sa'a, amma ba wani maganar ƙwarin gwiwa ko me, amma dan ba lafiya don Allah ya soya da za a yi ta.
Ya kake kallon wannan dambe? A turmi nawa kake tsammanin wannan dambe za ta yi kisa, ko ka buge shi ko ya buge ka?
Eh, ai ka san dan ba mace mai ciki ne, sai an tashi. Ba zan ce ma ga yanda za a yi ba, zan bige shi ko me in yi fariya ko in cika baki ko in yi mai, a'a, dan ba sai an tashi in Allah ya soya da. Allah dai Ubangiji ya ba mu sa'a.
Rabe Bahagon Ebola, kana da zafi a harkar dambe. Wanne salo zaka nuna gobe a harkar nan ta dambe?
Eh, sai an taka ne, ba zan ce ma ga abin da zan yi ba, sai an taka in Allah ya so yadda. Amma inda aka sani ina nan hakan Allah ya so yadda, kuma albarkacin Annabi Muhammadu za a yi wasa insha Allah, inda har zai yi zan yi in Allah ya so yadda, ba wani matsala.
Ya wanne kira zaka yi ga masoyanka?
Eh, kira na ga masoya shine dai duk abin da ya faru daga Allah ne, saboda duk abin da ya faru daga Ubangiji ne. Duk iya san ka da kai abu, in Allah bai nufa ba za ka yi shi ba. To saboda haka duk abin da kuka ya faru kaddara ne, ku ɗauka kaddara daga Ubangiji ne, Allah ga rubuta haka, sai mu yi haƙuri. Kowa duk in ya buge ni, masoya na su yi haƙuri su ɗau kaddara, in na buge shi ma haka masoyansa su yi haƙuri su ɗau kaddara, haka dan bai yake na.
Bagon 'yan sanda, muna tare da kai yanzu. Akwai damban ka da zaka fafata tsakaninka da Rabe Bahagon Ebola, wanda ana ganin cewa damba ne wanda take akwai gabi a ciki. Ya kake kallon wannan damban, Bago?
Dan ba lafiya lau ne, sai gobe Allah ya kai mu.
Ya kana da ƙwarin gwiwa?
Ƙwarin gwiwa double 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 ma.
Yanzu misali Bagon 'yan sanda, kusan kisa nawa kai wa Rabe a nan gida?
Na mai kisa biyu a nan gidan, ne mai ɗaya a Katsina.
Ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
To ana ganin cewa akwai kamar nema a wannan dambe, kana ganin baka ji wani ɗarɗar ba?
Allah ya kai mu gobe ai. Dama dan ba ai dole sai an yi nema, zai yi zan yi dai to tashi tafi ƙarfi ko ta tafi ƙarfi. Nema dama dan ba dole a yi nema ai.
Yanzu kana ganin gobe za ka ƙara masa?
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu zuwa gobe.
Kowa shashi ne ya bai.